يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To yau za mu shiga marhala ta ƙarshe ta wannan raddi da aka yi sati uku kenan ana gabatarwa. Mun gama da batun shugaba a cewa yana istihadi ko ba istihadi, to mun gama da batun masu cewa yana yi da irin rabuwar kan da suka yi akan cewa wasu sun ce wai yakan yi kuskure a istihadin, wasu kuma sun ce baya kuskure a istihadin. To mataki na gaba shine samsam ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama baya istihadi a hukunce-hukuncen shari'a. Sai na Rasulullahi ba istihadi yake ba a duk abin da ya shafi shari'a ta shari'i ma'aikin Allah yake, saboda dalilai masu zuwa. Kuma a dunkule a mulmule muna ta cewa istihadi istihadi ba wani abu ake kira istihadi ba. Shi istihadi dai kalma ce ta larabci wacce asalinta daga jahadu ne, ka yi iya ƙoƙarinka akan wani abu, jahada ya jahadu. Daga nan aka tsago siga ta ifti'ali daga jahada mai ma'aunin fa'ala, sai kuma aka tsago siga ta ifti'ali sai aka ce ijtihadu. Wanda abin da ake nufi da ijtihad a larabce, kai iya ƙoƙarinka akan duk wani al'amari da ka sa a gaba kake so ka cin masa, to kai iya ƙoƙarinka ya zama baka rage wani abu da kana da ikon yi ba sai da ka yi shi akan wannan abu. To wannan shi ake kira ijtihad a larabci. Daga nan kuma malaman fiƙihu suka yi istilahin ijtihad mai ma'anar ijtihadi na ilimin fiƙihu, inda ake nufin wato malami ya yi iya ƙoƙarinsa duk irin baiwa da Allah ya bashi da irin buɗin duk da Allah ya masa akan ya ga ya tsamo hukunce-hukunce na shari'a daga tekun Alƙur'ani da kuma sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama. Wannan a taƙaicen taƙaiciya shine ma'anar ijtihadi, wato malami ya iya yinsa, ya iya ƙoƙarinsa, iya duk abin da zai iya akan ƙoƙarin tsamo hukunce-hukunce na shari'a daga littafin Allah da kuma sunnar aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To bisa wannan ma'ana, wace ita ce ma'anar ijtihadi, duk zaka ji malamai kowa kusan da irin ta'arifi da ijtihadi, amma a mulmule wannan abin da na gaya muku, duk ta'arifin da wani malami zai ijtihadi ba zai tsallake wannan ba, iyakar ta kenan. To yanzu za mu shiga dalilai da hujjojin da suka sa ni nake cewa manzo Allah baya ijtihadi a shari'a. Sayyidina Rasulullahi tashri'i yake a shari'a, amma ba ijtihadi ba. Alkamalu lillahi.
Magabata da dama sun tafi zuwa ga cewa sayyidina Rasulullahi yana ijtihadi a babin shari'a, wanda kamar da bayani tuni ya gabata, hatta Shehu na Alƙali Iyad yana da cikin masu ganin haka. Shi ma yana ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne ingantacce ya ijtihadi a cikin fito da hukunce-hukuncen shari'a. To alkamalu lillahi, magana ta gaskiya manzo Allah baya ijtihadi a bayyanar da hukuncin shari'a. Manzo Allah tashri'i yake yi. Shine ne unwani da cewa adillatu imtina'il ijtihad fi haqqihi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Hujjoji da dalilai bisa cewa sayyidina Rasulullahi yin ijtihadi a haƙƙin ma'aikin Allah abu ne korarre, ba zai yi a ce manzo Allah ijtihadi ba. Daga waɗannan hujjoji, la yumkinu tasawwuru al-ijtihadi minhu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, li'anna Allah ta'ala fawwada ilayhi at-tashri'a, fa huwa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama shari'un musharri'un bit-tafwid min Allah, wallahu ta'ala shari'un musharri'un bil asalati. Wato idan bayanin nan da na yi muku shine ma'anar ijtihadi, to ai yanda ma za ma mu iya suranto cewa manzon Allah zai ijtihadi, ai ba ma zai iya surantuwa a tunaninmu ko a kwakwalwarmu ba. Saboda shi sayyidina Rasulullahi, Ubangiji ya ba shi damar ya kafa hukuncin shari'a. Allah ya ba shi damar kai tsaye ya halatta ko ya haramta. To wanda Allah ya ba shi wannan dama, ina kuma zancen cewa ya tsamo hukunci? A shi a kan kansa mai halattawa ne kuma mai haramtawa ne da izinin Allah tabaraka ta'ala. Daga Ubangiji tabaraka ta'ala a matakin farko, Ubangiji shine mai tabbatar da shari'a, shine mai ayyana hukuncin shari'a, shine mai halattawa, shine mai haramtawa. Amma sayyidina Rasulullahi ma a bisa wakilci na Allah da yake, Ubangiji ya wakilta shi a madadinsa ya halatta wa bayinsa abin da duk yake son ya halatta. Allah ya wakilta manzan Allah ya haramta wa bayi abin da duk ya ga dacewar ya haramta. Wannan dama ce tasa wacce Allah ne ya bashi ita, babu kuma wanda isa ya hana shi ita. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiya. Ayat ta faro daga wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha lilladhina yattaquna alladhina yutuna az-zakata walladhina hum biayatina yu'minuna. Ubangiji ya ci gaba da bayanin waɗannan bayi, shine ke cewa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiya. Allah na cewa rahamarsa ta yalwaci komai, kuma da sannu zai tabbatar da ita ga bayansa. Waɗanne daga cikin bayan? Ya ce masu tsoronsa. Sa'aktubuha lilladhina yattaquna. Daga kuma alamomin tsoron Allah, Ubangiji ya faɗi alladhina yutuna zakata, su ne masu ba da zakka irin yadda Allah ya ce a bayar da ita. Walladhina hum bi ayatina yu'minuna, kuma su ne waɗanda suka imani da ayoyin Ubangiji tabaraka ta'ala gaba ɗayansu, ba tsinci ɗaiɗai a cikin ayoyin Allah ba, a gaba ɗayan ayoyin da Allah ya saukar. Sannan kuma su ne dai waɗannan bayi waɗanda Allah ya tabbatar da zai yi rahama gare su, su ne alladhina yattabi'una ar-rasulan nabi al-ummiya. Su ne waɗannan bayi da suke bin wannan babban manzo na Ubangiji tabaraka ta'ala, annabi mai taƙama da wahayi. Kaka kuskura ka ce annabin da bai iya karatu ko bai iya rubutu ba, wal iyazu billahi. Yanzu duk wanda zai wannan fassarar, in aka ce ubansa bai iya karatu bai iya rubutu ba, yabansa aka yi ko zaginsa? To wace shegantaka ce za ta kai mutum abin da ubansa ma ba zai so a gaya masa ba, shi ya gaya manzon Allah shi? Annabi alumiya Ba annabin da bai iya karatu ko bai iya rubutu ba, a annabin da baya karatu baya rubutu. Akwai bambanci tsakanin wanda bai iya abu ba da kuma wanda baya yin abu. Ba lallai ne don ka iya abu kuma ka yi shi ba. Abu nawa mutum ya iya amma baya yin sa. Naka sayyidina Rasulullahi ya iya karatu, ya iya rubutu, amma baya karatu baya rubutu, shi ma kafin sauka Alƙur'ani da nassin Alƙur'ani. Amma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtiluna. Ya Rasulullahi, kafin saukar Alƙur'ani ba kasance kana karanta wani littafi ba, kuma ba kasance kana rubuta wani abun rubutu ba, saboda da mun barka gabanin saukar Alƙur'ani ka yi karatu ko ka yi rubutu, to lartabal mutiluna, to da masu ƙoƙarin ɓata ingancin manzancinka da sai su sami abin da za su yi tambaba su akan kansu, kuma su jefa wasu tambabar akan cewa ko ba kai ne annabin ƙarshe da muka ƙaurin za mu aiko ba, saboda sifofinka sun gabata a littattafan da suka rigaya cewa ba ka karatu ba ka rubutu kafin saukar wahayi gare ka. To inda ka bayyana kuma sai zama kafin saukar wahayin kana karatu kana rubutu, ashe da masu son su suka a cikin annabtarka da sun samu abin faɗa. Za ce to ai a Taura an ce baya karatu baya rubutu, a Injila an ce baya karatu baya rubutu. Shi ma wannan akwai abu mai dukka a nan da ya wajaba a tara hankali a fahimce shi, da Allah ya ce idan lartabal mubtiluna, ba a bisa wai idlaki cewa a'a wai in manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutlaqan sab in yayi karatu ko yayi rubutu shikenan sai a sa tambaba akan cewa shi manzo ne na Allah ba. A ba a nan yar take ba. Yar tana cikin cewa littafan da suka bata sun sifanta shi da cewa baya karatu baya rubutu, amma rashin karatu da rashin rubutu ba alama ce mai nuna gaskiyar wanda ya da'awar annabta ko manzanci ba. Ba wani abu da ya haɗa rashin yin karatu ko rashin yin rubutu da gaskatar annabta ko manzanci, bayan da mutane suke wannan hamin ba. Dan idan da yanda mutane suke wannan zaton cewa eh kamar haka aya take nufi idan lartabal mubtiluna, wato cewa rashin karatun nasa da rashin rubutun nasa wato shi kansa wata alama ce a bisa gaskiyarsa cewa shi manzo ne na Allah. To ashe da wannan ta gabata a dukkanin annabawan da Allah ya aiko, ashe da ba a samu wani annabi da ya iya karatu ko iya rubutu ba kenan. Saboda ai irin yadda ma'aikin Allah yake buƙatar hujja da za ta tabbatar da gaskiyarsa akan cewa Allah ne aiko shi, har da sauran annabawan suna da ita. Ashe da rashin yin rubutu da karatu alama ce akan ingancin annabta, ashe da ba annabin da Allah zai aiko shi ya iya karatu ko ya iya rubutu. Annabawa kuwa
Wani mai koyarwa da yake na ji ya taɓa faɗansa rashin iya karatu da rashin iya rubutu ba. Sai ke cewa to ai shi an dangana wa
Alama ce ta annabta bayan da suke zato ba, cewa mujarradin kai tsayen rashin karatun da rubutun ita ce alama. A'a, ba rashin karatu da rubutun ne alama ta gaskiyar annabta ba. A'a, sifanta shi altafan da suka gabata da cewa baya karatu baya rubutu gabanin saukar wahayi. Wannan sifantawar ita ce ainihin alamar ta annabtar, ya bayyana daidai da yanda siffarsa ta zo altafan da suka gabata, ba mujarradin rashin yin rubutun da rashin karatun ba. Mujarradin rashin yin rubutu da rashin yin karatu ba alama ce ta cewa in an yi da'awar annabta an gaskata ba. To kowa ya amfani da hankalinsa mana. Wataƙila za ka ce, a to ai za a ga ya zo da wannan ilimi maɗuɗu, wannan ilimi mai gigita hankali wanda ba a san shi da karatu ba da rubutu ba. Amma a hankalce wannan duk ba hujja ba ce akan cewa annabi ne ko mursali ne.
A hankalce wannan ba hujja ba ce. Wani abu ne dai mai ƙarin armashi, wani abu ne mai ban mamaki cewa ga wanda ba a san shi da karatu da rubutu ba, amma ga irin iliman da ya zuwa da duniya su, wanda duniya ba ta samu. To kar na yi shawagin da nisa, amma dole saboda a wannan matakin muke yau, Allah ya jarabce mu da waɗanda suke amsa sunan ilimi, ake kiransu malamai, ake ganin su a malaman ma manya-manya, amma gashi za su shiga cikin alfarin ma'aikin Allah su dumu-dumu da mutuncin manzan Allah da ƙima da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suna ganin wani abin kirki suke. To da haka duk inda aka zo wata gaba wacce za a yi taujihi yanda kar musulmi su auka wannan kwazazzabo na kuskure, wato ya kusar mutunci da kima da darajar manzan Allah, to dole a tsaya a yi wannan. Dama abin da muke yin kenan. Haka in mun yi gayona cikin wannan saƙon, shi ma wani saƙon ne irinsa ya yi daidai. Da haka sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ya iya karatu, ya iya rubutu. Magana kuma tana da faɗi, ba yau za mu yi wannan ba, kuma an yi wannan mas'alar ba ɗaya ba ba biyu ba a makarantar Kitabu Shifa. Wanda yake son ya ji bayani filla filla dalla dalla akan haka ya iya komawa. Amma kamar da za mu zo ayoyi a nan gaba, za ka ga inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke ta ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Ba ma wannan nake nufi ba. Alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Anan akwai abu biyu a cikin ayar. Abu na farko dai, Allah da kansa ya mana bayanin me yasa yake kiran manzon Allah da annabiyul ummiyu. Shine ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina. Wannan aya ta wanke duk wata juwa da take kwakwalwar masu wahami cewa shi manzon Allah akan kansa ummi ne. Manzon Allah ba ummi ba ne. Da nasin wannan aya, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabi ne da Allah ya aiko shi a cikin ummiyai. Saboda an aiko shi a cikin al'ummar take ummiya, shi yasa shi ma aka kira shi ummiyu. Ba dan shi akan kansa sifar abin da ma'anar ummiyancin yake nufi akwai shi a tare da shi ba. A saboda annabi shine annabin ummiyai, shi yasa shi kansa Allah ya kira shi da ummiyu. Yanzu sayyidina Rasulullahi ba balarabe ba ne? Me yasa ake kiransa balarabe?
Saboda a cikin al'ummar Laraba ya fito.
Daga Laraba ya fito. Sayyidina Rasulullahi ba dan Makka ba ne? Me yasa ake kiransa mutumin Makka? Ya fito daga cikin mutanen Makka. To ana kiransa ummiyu saboda ya fito daga al'ummar da ake kiranta ummiyawa. Shine Allah yake cewa huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Minhum ba ma wato mislahum ba. Akwai bambanci a nan, Allah ya ce huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan mislahum, da kuma ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Shi sai na rasulullahi minhum min al ummiyina, amma walaysa bi ummiyyin. Dan haka Allah bai ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan mislahum ba, sai ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Da haka yatlu alaihimu ayatihi, yana karanto musu ayoyin da Allah ya saukar gare shi. To ai wato fuka-fuki guda na ummiyanci ai ya sauka, shine rashin karatu. To ga tilawa Allah ya ce yatlu alaihimu ayatihi, kaga zancen rashin karatu ya tashi daga aiki. Wa yuzakkihim, Wata tekun ce wannan mai zaman kanta. Gaba ɗayan sufanci aka dunkule a nan wa yuzakkihim. Sufanci gaba ɗayansa shi yake fassara wa yuzakkihim. A wannan kalmar ƙwaya ɗaya ta Allah, Allah ya dunkule sufanci baki ɗaya. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To a baya Allah ya ce yatlu alaihimu ayatihi, to kuma nan sai Allah ya ce wa yu'allimuhumul kitaba. Akwai kwambala da dama daga masu tafsiri suke, sai a sake cewa dai kuma yake sanar da su alqur'ani. Ah, to menene ayoyin? Ayoyin ne manzon Allah yake karanta da Allah ya ce yatlu alaihimu ayatihi, ayatul qur'ani. To don haka bai kamata a nan kuma ya zama wa yu'allimuhumul kitaba har wayo a sake cewa alqur'ani ba. Ai an gama da zancen alqur'ani, an yi zancen alqur'ani a cikin yatlu alaihimu ayatihi. Daka nan wa yu'allimuhumul kitaba wani abin Allah ke nufi. Me Allah ke nufi? Kitabu a larabci littafi, kaga wannan zai gaskata akan alqur'ani. Kitabu a larabci rubutu, to wannan shi Allah ke nufi. Wa yu'allimuhumul kitaba, shi sayyidina rasulullahi bayan ma shi da kansa ya iya rubutun, kuma shine mai koyar da al'ummarsa rubutu, wato shine mai fitar da su daga ummiyancin. Shine abin da aya take cewa. Saboda me? Saboda shine mai koya musu karatu da rubutu. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Annabin da Allah ya aiko shi a cikin al'ummar da take ummiya, wacce Allah zai kawar da ummiyancin gabarinta saboda shi, kuma a hannunsa. Saboda me? Saboda shi ne zai koya musu karatu, kuma shi ne zai koya musu rubutu. Ba tsaurin kai ne ba, ba karambani ne ba, a koma a binciki da me Ibnu Abbas ya fassarta ayar. Yanda na fassarta muku nan haka tarjumanul Qur'ani ya fassara ta. Yatlu alaihim ayati alqur'ani wa yuzakkihim. Ba wannan muke ba, ina saboda ba na son in taɓo ko ƙyas na yuzakkihim, saboda zai fusge ni na yi shawage. Kuma yau nake so insha Allah wannan raddi a wannan majalisi na yau ya zama na kammala shi. Wa yu'allimuhum alkitaba, inji Ibnu Abbas ya ce shine al-khat. Manzon Allah yana koya wa al'ummarsa rubutu, yana koyar da su rubutu. To ai faqidu shay ila yu'dihi, wanda bai iya rubutu ba ai ba zai iya koyar da rubutu ba, saboda ya iya rubutun, ya fi kowa iya rubutun, don haka yake koyar da al'ummarsa rubutu. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Muna tafe, ita ma hikimar za mu zo kanta, magana ce mai zaman kanta, kuma ta shafi wannan maudu'in da muke a kansa. To da haka nan alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabi al-ummiya, cikan ban girman Allah ya yi wa sayyidina rasulullah a wannan aya. Ba sassaƙe martaban manzan Allah yanda wawaye suke fassarta ayar da cewa wai manzan Allah bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Da nassin alqur'ani da nassin sunna ingantacciya ta sayyidina rasulullahi, manzan Allah ya iya karatu, ya iya rubutu. Alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Ga sifofin da suke nasa a cikin attaurar da injilar, in ji Ubangiji tabaraka ta'ala, wannan babban annabi, wannan babban jakada na Allah. Ya murhum bil ma'arufi, yana umarninsa da dukkan wani aikin alkhairi, wa yanhahum anil munkar, yana hanin al'umma tasa gabaran dukkan mummuna. Wa yuhillu lahum at-tayyibat. To ga mahallul istidlali a nan. Muna magana akan cewa shi sayyidina rasulullahi, Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba shi dama, ya wakilta shi a madadinsa ya halatta wa bayi duk abin da ya ga ya dace ya halatta, ya kuma haramta wa bayi duk abin da ya ga ya dace ya haramta. Gashi nan da nassin alqur'ani. Kuma Ubangiji ya ce wannan ba ma nassin alqur'ani na kurin ba, nassin attaura ne da injila. A attaura, a injila an sifanta manzon Allah da cewa Allah ya ba shi damar ya halatta wa bayi Allah ya ba shi damar ya haramtawa bayi. Shine Allah ya ce wa yuhillu lahumut tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'itha. Wannan kenan. Ga wata ayar har wayo. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wannan a suratul Arafi ne. A suratul Tauba kuma Ubangiji yana cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Ubangiji yana cewa ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah ba, ba su imani da ranar lahira ba, kuma ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Kaga da nasin Alƙur'ani, ashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin yanda Allah yana haramtawa, ashe manzan Allah yana haramtawa. Shine Allah yake cewa wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. To mu koma sunna. Akwai hadisi ingatacce wanda marwayata da dama sun ruwaito shi, muhaddisai da dama sun ruwaito shi. Daga ciki wannan na ciro shi daga Musnad na al-Imam al-Muhaddis Abubakar ibn Abi Shayba, inda ya ruwaito manzo Allah yana cewa yushikur rajulu yattaki ala arikatihi yuhaddasu bi hadisin min hadisi fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullahi fama wajadna fihi min halalin istahlalnahu wama wajadna fihi min haramin harramnahu. Sayyidina Rasulullah yake cewa ya kusata, wato lokaci ya kusa wanda za a samu mutum ya harɗe akan karagarsa ko ya bararraje akan karagarsa, a zantar da shi wani abu daga abin da na faɗa, sai ya juyar da abin da aka gaya masa na abin da na faɗa, sai ya ce a'a, ƙyale wannan zancen, manzan Allah ya ce ajiye mana wannan, mu babu zancen ka ce mana annabi ya ce, ga littafin Allah nan a hannunmu ya ishe mu. Naka abin da muka samu a littafin Allah na halal, to wannan shi ne muka yadda halal ne. Abin da muka gani a littafin Allah haram, to wannan shi muka yadda haramun ne. Manzo Allah ya ce lokaci ya kusa wanda tsagerancin da kangarar za ta kai ga haka, a ce annabi ya ce, wani ya ce rufe mana baki, gaya mana abin da Alƙur'ani ya ce kurin. In Alƙur'ani ne ya halatta mun yadda, in Alƙur'ani ya haramta mun yadda, amma ba za mu yadda ka ce mana a manzan Allah ya halatta ko ka ce mana manzan Allah ya haramta ba. Manzan Allah ya ce zamani ya kusata. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba gashi ba Allah ya kawo mu. Akwai manyan barade da suka yi fice a wannan fagen na wannan tsagerancin da wannan kafircin, sunansu ma a yau ƙur'aniyun, wanda da zan yi wa shi Dakta Gumi, da zan masa nasiha ko na ba shawara, sai in gaya masa in ce isa da irin abin da ubansa ya yi akan Jawahirul Ma'ani, ga sabo ɓarnar da ta ɓullo shi a nasa zamanin, ga 'yan ƙur'aniyu na san ɓullo, ba mu ji ya ce musu ufan ba. A maimakon ya riba rigimar da mahaifinsa tuni ya yi ta shekaru aru-aru da suka wuce, ya isu da rigimar da mahaifinsa ya yi da 'yan Tijjaniya a baya, ya tara hankali akan rigimar da Allah ya kawo shi a cikinta ta yanzu. Ga masu cewa su ba su yarda da maƙalar Rasulullahi ba gaba ɗaya, waɗanda ake cewa wai ƙur'aniyun. Da kamata yi Dakta maimakon ya hargitsa.
Al'ummar musulmi, ya tashi hankulan muminai da ƙazaman kalaman da ya saki a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamata yau mu ji shi ya taso ‘'yan sai ƙur'ani kurin a gaba, mu ji ya ragargaje su da hujja, mu ji ya baje su da hujja, ya niƙe su da ilimi, ya tabbatar da ingancin wanzuwar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ƙalubalen da yake yanzu babba a wannan zamanin namu. Amma ya ribas shekara 30, 40 da suka wuce a baya, ya ƙyale rigimar da take ta yau, wacce ana jinta ana ganinta. Masu kuma wannan da'awa ta sai ƙur'ani kurin kullun ƙalubale suke wa ahlus sunna ɗin. Da'awa suke suna cewa duk wanda yake da hujja daga ahlus sunna akan cewa akwai wani abu bayan alƙur'ani ya fito, ga sanan suna ga ya lambobi suke bayarwa, duk wanda ya shirya daga malaman ahlus sunna ya fito su gwara su kara. Ba mu ji su dakta sun tanka ba, ba mu ji an ce bihin ba. Duk ahlus sunnan nan na ƙasar nan, wai ina ahlus sunnan suke ne? Duk na ji sun yi laƙwas. Yan sai ƙur'ani kurin sun fai ƙalubale fa, sun ce fa duk wanda ya yarda akwai hadisi ya fito, suna gayyatarsa muƙabala koyaushe, har miliyoyi ma sun yi da'awa. Mai da'awar yana namance miliyan 1 ce ne ko miliyan 2 ko nawa yake faɗa, yana cewa zai ma bayar. Ba a da ilimi da a wannan fagen, an yi ƙus, an yi laƙwas, sai akan 'yan ɗariƙa ake da ilimin. Ni na yi shiru ban tanka wannan sirin bahanar ba, saboda na san ƙasar cike take da ahlus sunna wal jama'a. Na san tunjin ƙasar tamu take. Haka ina sauraron na ji me ahlus sunna za su yi, musamman mamu da ake mana jefe-jefe iri-iri, ana mana jafa'i iri-iri. A to aka zo yau aka ce sunnar aka dirfafa aka ai mu sai mu ba da fage, sai mu ja gefe guda mu yi kallo. Mu an ce mu ba ahlus sunnan ba ne ai. To ahlus sunnan na hakika su fito su ba da amsa, su kare sunnan mana. Duk masu taratsin nan a bututun lasifika, a kafafen gidajen rediyo, a kafafen talabijin, a social media, duk suna ina ne? Wai wannan ƙalubalen na 'yan sai ƙur'ani har yau ba wanda ya tanka ni. Suna ina? Sun cika ƙasar nan da wannan tahaddi, sun cika ƙasar nan da wannan ƙalubale, amma kanzal ban ji wani ya kuskura daga ahli sunna ya ce musu ba. Suna ta cin karansu ba babbaka. To dakta, ga dai wannan ƙalubalen, ni shi na fi gane maka da shi ya kamata. An ce kule ka ce cas, amma ya kamata ka sassauta tijjana haka, ka ƙyale jawahirul ma'ani, ka ƙyale jauhara haka, ka ƙyale salatul fati haka, koma kan ƙur'aniyai yan sai ƙur'ani kurin mu ji yanda ko kawai za ta kaya. To wannan kenan da haka sadaka rasulullahi. Kaga wannan labari ne na gaibu. Sayyidina rasulullahi ya bari ya ce dama zamani ya kusa wanda za a zo a ce sai ƙur'anin kurin. Zamani ya kusa wanda za a ce ba a yadda da a ce manzan Allah ya ce ba, sai dai ka ce mana Allah a cikin alƙur'ani ya ce. To manzan Allah ya ce zamani ya kusata da za a yi haka. Gashi Allah ya kawo mu mun zama ganau akan labarin da manzan Allah ya bayar, ba jiyau ba. Ina dai tsahirta ahlus sunna daga nan har zuwa ashafa mai zuwa insha Allah. In akwai masu amsawa su amsa, in babu kuma in Allah ya kawo makaranta ashafa da ike nan ne makogoro na yake sosai, insha Allah ni na tanka a ashafa in ba a samu wanda ya tanka ba daga nan zuwa ashafa. To shine a nan nake cewa, to a nan ashe ban karasa hadisin ba. Ƙarshen Hadisin Sayyidina Rasulullah yana cewa ala, to jama'a, kowa ya karkaɗe kunnensa ya ji. Wa inna ma harrama Rasulullahi mislu ma harrama Allahu. Manzo Allah yana cewa duk abin da ni Rasulullahi na haramta shi daidai wa daidai yake da abin da Allah ya haramta. Kuma daga albishirin da zan yi wa su ‘yan ƙur'aniye tun daga yanzu, ai wanda duk bai yadda a ce manzan Allah ya ce ba, to ƙaryarsa ya ce ya yadda Allah ya ce. Wanda duk ya zo ya ce muku ba za a gaskata ba in an ce manzan Allah ya ce, to ku rubuta ku ajiye, ana tafakko sai an zo ranar da zai ce in an ce Allah ma ya ce, zai ce bai yadda ba. Duk wanda in an ce masa manzan Allah ya ce zai ce ba wani zancen manzan Allah ya ce, to wallahi sai an zo ranar da in an ce Allah ya ce zai ce a bai yadda da wannan ba. Ana tafi matattakala ce hawa hawa hawa. Ai su wahabiyawan ai su suka buɗo mutane wannan sharrin. Tun daga kan ruguza ƙimar malaman musulunci da suka fara yi a cikin al'umma, suka baje wata alfarma, wata ƙima, wata daraja ta bayanai da sharhohin da malaman musulunci suka yi na addini, ba a yadda ba sai ƙala Allahu ƙala rasulihi, su suka buɗe wannan ƙofar. Daga nan aka fara kwanci barimar. To yanzu gashi an tashi daga kan cewa ba a yadda ma da wani shehuwa ne ya ce ba, to an komo daga zancen sai Allah ya ce annabi ya ce kurin, to yanzu an so mu hawa matattakalar da ba a yadda annabin ma ya ce ba, sai dai Allah ya ce kurin. To shine na ce muku, to in aka ci gaba da wannan sai an zo ba za a yadda in Allah ma ya ce ba. Wal iyadu billahi. To a nan na ci gaba nake cewa lillahi ta'ala al-haqqul mutlaq fi ijazati ma shara'ahu rasuluhu aw nasakhahu aw naskhuhu aw naskhihi. Walillahi ta'ala al-haqqul mutlaq fi ijazati ma shara'ahu rasuluhu aw naskhihi tamaman kama al-amru fi ma shara'ahu Allah ta'ala dhatuhu, liqawlihi ta'ala ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shi nake cewa abu na farko dai da muka riga muka gama tabbatar da shi cewa manzon Allah shi ma mai tabbatar da hukunci ne, mai hukuntawa ne, wato manzon Allah mai halattawa ne ko manzon Allah mai haramtawa ne, da nassin alkur'ani da nassin hadisi ingantacce, ko na ce hadisai, don wannan misali ne kullun na akwai hadisan rututu na ma'aikin Allah inda manzon Allah din yake bayanin haka, cewa Allah ya bashi dama shi ma ya halatta din ya haramta din. Ba a hadisi guda manzon Allah ya wannan bayanin ba, wannan misali kullun na kawo. To shine na dora akan wannan ce, to bayan manzon Allah ya yi amfani da damarsa ya halatta abu ko ya haramta abu, to kuma Allah tabaraka ta'ala yana da dama, ai shi ya bashi wannan damar ta ya halatta ko ya haramta. To shi kuma ubangijin tabaraka ta'ala ai yana da cikakkiyar dama da hurumin ya tabbatar da abin da manzon Allah ɗin ya halatta, ko ya tabbatar da abin da manzon Allah ɗin ya haramta, ko kuma a'a Ubangiji ya shafe abin da manzon Allah ɗin ya halatta ko ya haramta. Me matsala a cikin wannan? Sai manzon Allah ya halatta abu, sai Allah sai ya saukar da aya sai ya shafe halaccin. Manzon Allah ya haramta abu, sai Allah ya saukar da aya sai ya shafe wannan haramcin. Me matsala a cikin wannan? To sai in manzon Allah ya yi hakan, aya ta sauka ta shafe haramci da ya haramta ko ta shafe halacci da ya halatta, sai a yi wata kankan ba a ce ijtihadi, kun ga kenan ashe ba Allah ne ya ce masa dama abu kazan halal ne ko ce masa abu kazan haram ba ne, ashe shi ma tunani yayi ijtihadi. Dan ba gashi ba Allah kuma bai tabbatar da hukuncin nasa ba. Subhanaka hada butan azim.
Sai Allah ya saukan masa da aya ainihin wannan, ai tuna Allah ya bashi damar ya halatta ko ya haramta. A yayin da ya halatta, ya yi amfani ne da damar da Allah ya bashi ta ya halatta. A yayin da ya haramta, ya yi amfani ne da damar da Allah ya bashi ta ya haramta. Bai ƙetare wata iyaka ko wata doka ta Ubangiji ba tabaraka ta'ala. To ai hukuncin na Allah kansa ba na manzan Allah ba, wanda na manzan Allah ma na Allah ne. To wanda ma ba a ma danganta shi ga manzan Allah ba, kai tsaye ga Allah aka danganta hukuncin. Ai Allah ya ce in ya halatta ɗin ko ya haramta ɗin, kuma yana da damar ya shafe wannan halaccin ko ya shafe wannan haramcin. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Wannan ba akan hukuncin Allah Allah yake faɗa ba? Ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. To yanzu sai Allah ya tabbatar da halaccin abu, sai kuma ya komo sai ya haramta. To shikenan sai mu ci a to kun gani ai istihadi da ba istihadi ya ba, yaya a farko zai halatta mana sannan daga baya kuma ya haramta mana? Ai wanda duk in manzon Allah ya yi wani hukunci daga baya kuma Allah ya saukar da wata aya wacce ta dakatar da wannan hukuncin, zai ce to kun gani, ashe kenan ba da umarnin Allah ya halatta ko haramta ba, ashe da tunanin kansa ne, ashe ijtihadi. To ashe wanda duk zai iya faɗar haka a haƙƙin manzon Allah, to ya kamata ya faɗi haka a haƙƙin Allah. Ai ba manzon Allah ne kurin yake hukunci a share shi ko ya halatta a share halaccin ko ya haramta a share haramcin ba. Ai Allah tabaraka ta'ala shi ma in ya halatta kuma yakan share halaccin, haka in ya haramta kuma yakan share haramcin. To shi ma ijtihadin yake yi Allah? Shine nake cewa fasaqata bi hadha i'tiradul mujizina bi ba'd ahkamir rasul allati nazala alquran bi khilafiha fa hiya min babin naskhi lal ijtihadi. Nace irin suka da masu ganin yiwuwar ijtihadi a haƙƙin manzon Allah suke yi a cikin hukunce-hukuncen ba'alin hukunce-hukunce na sayyidina Rasulullahi, idan alqur'ani ya sauka da saɓanin wannan hukunci na manzon Allah, su ce to wannan hujja ce akan cewa ijtihadi yayi. Na ce wannan ayar ta riga ta bace wannan hujjar da suke ƙoƙarin mamurwa. Saboda wannan abin da take nuna mana, in manzon Allah ya kafa hukunci na halatta ko haramta sai alƙur'ani ya zo ya shafe wannan hukuncin, ba wannan yana nuna cewa manzon Allah ya yi ijtihadi ba ne, a wannan yana nuna cewa aya ce ta shafe sunna, aya ce Allah ya saukar da ita ta shafe sunnar manzon Allah. Kuma albishirinsu, kuma su suke gaya mana waɗannan malaman da kansu, da dama daga cikinsu sun yadda ba wai aya ta shafe aya ba, ba aya ta shafe sunna ba, sunna ma tana shafe aya. Sun mance da wannan? Sun mance ita kanta ayat ta alƙur'ani, hukuncin da Allah ya faɗa alƙur'ani, manzon Allah yana da damar ya shafe wannan hukuncin? Sun mance? Akwai ayoyin da ba da aya alƙur'ani aka yi naskinsu ba, da hadisin manzon Allah aka yi naskinsu. Kuma duk malamai sun sallama sun yarda da haka. To ashe kenan shi ma wannan ta ishe mu hujja mu ce to ashe kun ga Allah ma ijtihadi yake. Saboda kun gani gashi ya faɗi hukuncin alƙur'ani kuma ga manzon Allah ya zo ya shafe hukuncin. Ya wajaba duk wanda zai kafa hujja in aya ta yi nashin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya wajaba kuma min babi aula ya yadda cewa nashi da sunna take ga hukuncin aya, yadda wannan kuma hujja ce ita ma akan cewa Allah ma ijtihadi yake.
To sun yi nisan kiwo. Fahiyar min babin naski lal istihadi. Ire-iren waɗannan sunnoni da wato ko sunna fi'iliya ko sunna ƙauliya wacce alƙur'ani ya sauka da shafe su, wannan ababin naski ne ba ababin istihadi ba ne. Kamar irin abin da suke kafa hujja da shi, suratu Abasa, ayoyin nan da Allah ya saukar, Abasa wa tawalli an ja a hula ame umar yudrika la'allahu yazzake, har zuwa ƙarshen irin abin da Allah ya faɗa, da kuma abin da Allah yake cewa afallahu anka lima azinta lahum, da irin waɗanda duk muka gaggabatar da ita ma wannan ɗin mun gabatar da ita, Abasa ce ba mu taɓo ba, kuma dama ba dukansu ne za mu iya taɓowa ba. Yanzu bayan kamar Abasan ma ai akwai suna kafa hujja har wa yau da batun ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajika. Ita ma suna kafa hujja da ita, ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To waɗannan da sauransu ba zan ta daɗa faɗaɗa raddin in ta daɗa jansa ba, na fi so mu kai gacinsa. Ire-iren waɗannan wanda yake so ya samu amsoshi masu warkarwa ya koma littafin Ashafa. Alƙali Iyad, Allah ya saka masa da alkhairi, bai bar wata aya daga irin duk wannan ayoyin da wani mai mamure zai mamuro ba, har da ayar da shi daktan shi ma ya yi wautar jawo ta ba a mahallinta ba, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, har zuwa ƙarshe. Wannan nan nauyin khidabi na Ubangiji tabaraka ta'ala da ya saukar a cikin wannan aya ya jawo a ƙoƙarinsa na sai ya tuje girman manzan Allah, ya sassaƙe darajar manzan Allah, ya nuna cewa manzan Allah mutum ne kamar kowa. A wannan layin ya jawo wannan ayar, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili. To wannan jahilcin ya isa, duk da ba zan ci gaba da tattaɓo su ba, amma musamman wannan ayar walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, ita ma shafa kurin zan. Dakta ya koma ya tambayi arabiyarsa me bambanci tsakanin walau taqawwala da wa in taqawwala. In ya iya larabci, ina masa wannan tambayar, me bambanci tsakanin walau taqawwala alaina da kuma wa in taqawwala? Me yasa Ubangiji tabaraka ta'ala bai ce wa in taqawwala alaina ba? Da ya tashi sai Allah ya ce walau taqawwala alaina. Ayat tare da amsar ta take. Ai Ubangiji tabaraka ta'ala fa'alun lima yuridu, la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Ai wandaran ne ya gwada wandarar tasa kurin, ƙasaitar tasa kurin da girman nasa kurin ya nufin ya bayyanar a wannan aya, ya nuna cewa shi shine Allah, bawan kuma bawa yake. Shine ya yi magana a matsayinsa na Allah, ya yi magana da bawansa a matsayinsa na bawa, wanda ba wanda isa ya shiga cikin wannan tsakanin. Ƙololuwa ya shiga ta allantakarsa, yake magana da bawansa a matsayinsa na bawansa, wanda sun fi kusa da juna. Ba da kowane kare da doki ake ba a wannan fiɗa ba da Allah ke magana ce daga Allah sai manzansa kurum. Walau taqawwala alaina ba'd al-qawil, har zuwa ƙarshen abin da Allah jeranto. Amma abin da kurin zan iya jan hankalinsa a kai, ya koma ya tambayi Larabawa me bambanci tsakanin a ce walau taqawwala alaina da kuma a ce wa in taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Akwai bambanci na sama da ƙasa tsakanin ka ce wa in taqawwala alaina ba'd al-aqawili da kuma ka ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Kuma da yake na ji kamar alamar littafin mahaifinsa yake fassara wa mutane al-aqidatu sahiha, zan tunasar da shi akwai wani baiti da mahaifin nasa ya kawo a cikin littafin wanda malam ya kai masa wata rabka, malam ya nuna bai san larabci ba. Akwai baiti menene ƙarashin baitin yana cewa ku jawo mun farko in na jawo muku ƙarshen. Wal haqqu maqbulun fanzur li dhatil qawli la min qa'ili fal haqqu maqbulun. A kun kwaba kwambalan kai ka canka, ai kwambalan da me al'aqidatu sahiha din yake nan, sai ya kawo baitin wal haqqu maqbulun, sai ya ce walau min jahili. Shi ko baiti ba walau min jahili yake ba, wal haqqu maqbulun wa in min jahili, wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Daga ina abin nan ɗin Dakta ya koma ya duba alƙur'anin sosai, aya abin da take cewa walau taqawwala alaina Allah yake cewa ba wa in taqawwala alaina Allah ya ce ba. Daka murnarsa ta koma ciki, ba wani abu da Allah ya yi a wajen na yakushin darajar manzan Allah, tsarkake manzan Allah Allah ya a cikin ayar, tsarkake shi ya tsaftace shi, ya gama buga tambari akan cewa manzan Allah daidai da harafi ba zai kaga masa ba. Shine Allah ke cewa walau. In ka tashi fassarawa, in ka iya larabci za ka fassarta wannan ayar, ba za ka ce idan manzan Allah ya ƙaga mana ba. A in ka faɗa haka kayo Allah ƙarya, ba haka Allah ya ce ba. Saboda in ka ce idan manzan Allah ya ƙaga mana ko ya ƙirƙira mana, wato ka ce Allah ya ce maimakon walau, Allah ya ce wa in taqawwala alaina ba'd al-aqawil kenan. Shi ko Allah bai ce wa in taqawwala alaina ba'd al-aqawil ba, cewa walau. Da haka in zaka fassara, in ka iya larabci zaka fassara wannan zuwa Hausa, sai dai fassara ta tashi da a taƙadiri zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abu kaza, yayi abu kaza, to a sannan ka fassara zantan Allah a daidai yadda Allah ya faɗa. Idan aka ce walau taqawwala alaina, fassararsa da a taƙadiri zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata abu kaza, ya aikata abu kaza. In ko aka ce wa in taqawwala alaina ba'da alqawili, to ana cewa ne idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata abu kaza, ya aikata abu. To shi ko Allah bai ce idan manzon Allah, cewa da a taƙadiri zai yiwu a ce manzon Allah zai aikata abu kaza, zai aikata abu kaza, to kaza kaza kaza. To wannan ɗaya ce kurin daga hujjojina akan cewa manzon Allah baya ijtihadi, sayyidina Rasulullahi tashri'i yake. Mu tafi kan hujja ta gaba. Ita kuma na ciro ta daga faɗin wannan, alhamdulillahi kusan ni ne Allah ya kimsawa, amsa ta ce daga cikin amsoshin da na bayar. Wannan da zan ja muku kuma ta Shehu Ibn Hazmin ce al-Andalusi. Kuma akwai wasu amsoshi da dama a nan da na bayar, alhamdulillah duk Allah ne ya haska min, ba littafin wani na buɗa na tsamo ba. Kuma ina gode wa Allah da dama abubuwan da Allah yake kimsa min nake rubutawa, daga baya garin wasu bincike-binciken kuma sai in ci karo, kuma sai na samu daga manyan amintattun, sai in samu suma sun faɗi haka. Daga duk sanda na ci karo da wannan sai ne ta gode wa Allah, kamar ne tsalle saboda murna.
Sai na ga ashe na canka. To al'allama Ibn Hazmin al'Andalus yana cewa wala sabila ila ijtihadin nabi sallallahu alaihi wa sallama fi shar'i shara'i wal awamiru indahu waridatun mutayaqqanatun wala ishkala fiha ya'lamu khassaha min 'ammiha wa nasikhaha min mansukhiha wa mustathnaha min al mustathna minhu ilma yaqinin wa mushahadatin fi jami'i ma anzalallahu alaihi. Shi abin da al-Imam Ibn Hazm yake faɗa, shi ma alhamdulillah, shi ma mazhabin mu ɗaya da shi a wannan matsala. Shi ma ya ce bai yadda da wani zancen a ce manzo Allah yana ijtihadi ba. Shine yake cewa la sabila ila ijtihadin nabi sallallahu alaihi wasallama fi shar'i shara'i, babu wata kafa, babu wata hanya zuwa ga cewa wai manzo Allah zai ijtihadi saboda tabbatar da wani hukunci na shari'a, a halin dukkan umarce-umarce na Allah, wato kuma da hane-hane kenan na Allah tabaraka ta'ala, suna nan a wajen manzon Allah. Manzon Allah ya san su, duk hane-hane na Allah, duk umarce-umarce na Allah, sayyidina Rasulullahi suna tare da shi, kuma ya san su sani ba na zato ba, wanda shi ne sanin da mujtahidi yake. Duk mujtahidi in ya ijtihadi gwargwadon ikonsa yayi. Don haka duk ilimin da aka fitar ta babin ijtihadi, wannan ilimin a wajen malaman usulu da wajen malaman fiqh, wato a matakin zannu yake, ba a matakin yaqinu ba. Duk ijtihadin da mai ijtihadi zai yi, wato wannan ilimin a matakin zanni yake, zanni ne amma ba yaqini ba. Ba wanda zai ijtihadi ya cimma amsar da ya samo ta kan wani ijtihadin ta kai martabar yaqini, babu shi. Tun da kan sahabbai har zuwa Allah naɗe ƙasa da wanda yake bayanta, babu wannan malamin, babu shi. Duk ijtihadin mujtahidi zato ne, lalibe ne cikin duhu. Wannan kuma yana da abin da ya kamata mu turje mu dage akan cewa ba zai yi asifanta manzon Allah da wannan ba. Ta yaya al'amarin addini manzon Allah zai lalibe cikin duhu? Wannan wargi kenan, wasa kenan wannan. Musuluncin ya zama wasanni kuma. Annabin da aka aiko mana kuma mu iya sawara, mu iya ganin yiwuwar cewa shi ma da lalibe zai samu mana hukuncin da zai gaya mana, da lalibe cikin duhu zai halatta mana ko ya haramta mana. Shi ne Shehu Ibn Hazm yake kore wannan, yake bangaje wannan shubaha ta cewa wai manzo Allah yana ijtihadi. Yace ina, yace ai manzo Allah ba kamar sauran malamai ba ne, ai shi duk umarce umarcen na Allah tabaraka ta'ala ai suna wajensa, ba shi da wata matsala a ciki, ba shi da wani rumtsi a ciki. Sayyidina Rasulullahi hukunce hukuncen Allah gaba ɗaya, duk hukuncin da Allah ya saukar, manzo Allah ya san abin da yake khasi a wannan hukuncin, ya san abin da yake ami a hukunce hukuncen Allah. Babu wani hukunci na Allah da manzon Allah ya jahilci umuminsa ko hususinsa. Haka manzon Allah ya san abin da yake nasihi a hukunce-hukuncen Allah da wanda yake mansuhi daga hukunce-hukuncen na Allah. Manzon Allah ya san mustasna a hukunce-hukuncen Allah daga abin da yake mustasna minhu a hukunce-hukuncen na Allah. Sanin kuma da yayi wa waɗannan haƙa'iƙun na hukunce-hukuncen shari'a sani ne wanda yake a bisa martabar yaƙini, ba zato ba. Da yaƙini ma da kamar daidai ma da cewa gani na ido, ilma yaqinin wa mushahadatin fi jami'i ma unzila ilayhi. To wannan kira abin da Ibnu Hazm ya faɗa. Hujja ta gaba, wacce wannan ita ma daga nawa ne, alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Inna al-ijtihada inna ma yajuzu al-masiru ilayhi inda faqadin nassi, idh la ijtihada ma'a wujudin nassi, wa fuqdanu an-nass fi haqqi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mumtani'un.
Li'anna nassa sunnatihi sallallahu alaihi wa sallama nassun tamaman mithlu nassil qur'ani. Ana abin da nake cewa daga hujjoji na akan cewa manzo Allah ba ijtihadi sai dai tashri'i. Ai shi ijtihadi ba a yin sa sai an rasa nassi. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i akan wannan, babu wani da yake da wani saɓani akan wannan, gaba ɗayan su sun yadda lajtihada ma'a wujudin nassi. Duk mas'alar da akwai nassi a cikinta to babu sauran ijtihadi kuma da wani malami. Ba a ijtihadi akan mas'ala sai in babu nassi. Nace to kuma a sawwaro cewa manzon Allah zai rasa nassi, da haka kenan in har manzon Allah zai ijtihadi a yaushe ne zai ijtihadin? A lokacin da ya rasa nassi kenan. To mu iya kuma suranto cewa manzon Allah zai rasa nassi, wannan mustahili ne. Saboda me? Saboda ai nassi ai ana samun sa ne a ina? Ana samun sa ne a Alqur'ani, ana kuma samun sa a sunnar Manzon Allah. To ta yaya zai rasa nassi? Tunda zancensa shi kansa nassin ne, to ya za a yi rasa nassi? Yanda zancen Allah akwai nassi, to zancen manzon Allah ma akwai nassi. To wace rana ce za ta yi wace manzon Allah za a rasa nassi, zai rasa nassi? To alkamalu lillahi. Su suka fi wannan ƙa'ida, amma sun yi bindiga da ita, sun ce wai zai iya yin ijtihad, kuma sun ce mana ba a ijtihadi muddin akwai nassi, kuma sun yarda duk cikin su ba mai saɓani cewa zancen manzon Allah ma nassi ne, irin yanda aya alqur'ani nassi ce. Dan in baka yarda da wannan ba, ka zama qur'ani kai ma, ka shiga kai ma nan sai qur'ani kurin. Wannan hukuncin wannan a musulunci kafirci. Duk wanda bai yarda da Allah ya ce manzon Allah ya ce ba, ba musulmi ba ne. Duk wanda in an ce manzon Allah ya ce zai ce shi babu wani manzon Allah ya ce sai dai Allah ya ce, wannan ba musulmi ba ne, ba abin da ya haɗa shi da musulunci. To da haka ashe babu ranar da manzon Allah zai ijtihadi, tunda babu ranar da manzon Allah zai rasa nassi, tunda zancensa shi kansa nassi ne. Kuma ga hujjoji na bayan ma wannan magana ce ma wacce su malaman ba su da saɓani, ko na jawo wata aya ko hadisi ko ban jawo ba, su duk malaman sun sallama akan haka. Hatta masu cewa yana ijtihadin, kai hatta fa masu gangancin cewa wai a ijtihadin ma yana kuskure, amma fa wai sun yarda magana sanassi ce. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. To a nan me magabatan suka fassarta mana ayoyi, abin da Allah yake faɗa a nan, abin da sayyidina Rasulullah ya zo da shi ba alqur'ani ne kurin ba, kuma alqur'ani yake cike ke man kas da waɗannan ayoyin, inda Allah yake bayanin cewa aiken da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a alqur'ani kurin yake ba, da abu bi Allah ya aiko manzon Allah, da alqur'ani da kuma ƙanin alqur'ani. In ka ga dama, in kuma ka ga dama ba ƙanin alƙur'ani ba, tagon alƙur'ani. Astaghfirullah, ma kuskure ne na ce ƙani. Sunna ba ƙani ce ta alƙur'ani ba, tagwai ce, tagwaye ne. Manzo Allah ba aiko shi da abu guda ba, da tagwaye aka aiko shi, ƙur'ani da hikima. Shine abin da ayar take faɗa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. To a nan malamai da dama sun tafi akan wa yu'allimuhumul kitaba, suka ce alqur'ani, amma na gama muku wannan tafsiri a baya. In ka ji aya ta haɗo da ayatu kuma aka ambaci kitabu kuma sannan aka ambaci hikima, ba zai yi ka sake fassarta kitabu da cewa alƙur'ani ake nufi ba. Ayoyin nan ai su ne alƙur'ani.
Da haka in ka ji bayan an ambaci ayoyi kuma aka Allah ya kuma biyanta da kitabu, to rubutu Allah yake nufi, kamar da aka ruwaito ga Ibnu Abbas. Wal hikimata, to ku je duk tafsirin duniya, na kalubalanci kowa, duk tafsirin duniya a duba inda duk Allah ya ambaci kitabu, ya ambaci hikima, ko ya ambaci ayatu sannan ya kawo hikimatu a haƙƙin sayyidina Rasulullahi, ka je duk tafsirin da zaka duba, fassarar hikima guda ɗaya ce tak, sunnar manzon Allah. Zaka samu wasu malaman sun yi wani shawagi sun fassarta hikimar da wata fassara, amma duk fassarar da zaka ga sun ba wa hikima, kana karantawa ba abin da wannan fassarar za ta hau kansa sai sunna, abin da ya fito daga manzon Allah, ko na magana ko na aiki. Wannan ita ce fassarar da Qatada ya fassarta wal hikimata, ya ce ya'ani as-sunnata. Kuma abin sha'awa a nan, tafsirin malamin nasu shine yake faɗa haka, Ibn Kasir. Ibn Kasir shi yake faɗa wal hikimata, yake cewa ya'ani sunnata. Qalahu al-Hasanu, ya ce al-Hasan al-Basri haka ya fassara, wa Qatadatu wa Muqatil ibn Hayyana wa Abu Malik wa ghayruhum, duk haka suka fassarta. To kuma duk tafsirin duniya in ka je haka zaka samu, ko ba a fito balo-balo an ce sunnar ba, to duk bayanin da aka yi ɗauko sunna ka kwafa a kansa zaka ga ta hau kai daram ta zauna. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, sai Allah ya ce wal hikimati. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, ku matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wahayin alqur'ani kullum manzo Allah yake karantawa a ɗakin ku ba, in ji Allah. Wal hikimata, bayan wahayin alqur'ani wanda shine ayatul lahi, to kuma wal hikimata ko wal hikimati a nan saboda minci min ayatin lahi wal hikimati. Inna Allah kana latifan khabira. Shi ma wannan in muka koma wajen sarkin masu tafsirin Ibnu Jaririn kenan at-Tabari, shi ma ya kawo fassarta hikimatu da sunnatu. Abin da yake cewa waya ani bil hikimati ma uhiya ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ahkami dinillahi. In ka ga dama ka ce kuma waya ani bil hikimati ma auha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min ahkami dinillahi wa lam yanzil bihi qur'anun wa dhalika sunnatu. Wannan wani hikimati da Allah ya faɗa yana nufin duk abin da Allah ya wahayinsa ga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na daga hukunce-hukuncen addinin Allah wanda Allah bai kawo su a cikin Alƙur'ani ba, to a cikin me kenan Allah ya kawo su? Ya ce a sunna. Ashe yanda Alƙur'ani yake wahayi daga Allah, sunna ma wahayi ce daga Ubangiji tabaraka ta'ala, kuma da nassin na Alƙur'ani, tunda Allah ya faɗi hikima, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikmati inna Allaha kana latifan khabira. Babu saɓani wajen malaman tafsiri akan wannan. Mu ci gaba da ayoyin Alƙur'anin, za mu sake ganin Allah yana faɗa kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Saboda ƙurewar lokaci na jajjawo ayoyin dai masu kama da wannan. Allah har wayo yana faɗa wannan bakara kenan aya ta 151. Ubangiji yana faɗa wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Ka gani abu bi aka saukar masa, ba kitabu kurum ba. Wa ma anzala alaikum minal kitabi, sai ce wal hikmati. Bisa ijma'i hikimatu ba qur'ani ba ne, wani abin ne, wani qur'ani ne.
To menene wannan abun wanda ba Qur'ani ba wanda Allah ya saukar da manzon Allah? Sunna. Aya ta 231. Ubangiji har yana faɗa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ali Imran aya ta 164. Har wai Ubangiji yana faɗa wa anzalallahu alaykal kitaba, ka gani, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Ba kitabu kullum aka saukar masa ba. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, kamar da na jajjawo tun a baya, rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haka duk waɗannan ayoyi abin da suke tabbatar mana cewa tunda babu wani saɓani kan cewa hikimatun nan ita ce sunnar manzon Allah, ashe da nassin alqur'ani sunnar manzon Allah nassi ce irin yadda qur'ani yake nassi. To fal hikmatu fi jami'i hadhihi al-ayati hiya sunnatu al-muhammadiyyatu sharifatu bi ittifaq al-mufassirin, hatta wa lam yu'ayyin ba'dhum as-sunnata bil ismi fatajidu ta'birahu la ya'ni shay'an siwa as-sunnati. Wa idha kanat as-sunnatu hiya al-mu'abbaru anha bil hikmati fil ayati fa inna zahira al-ayati yufidu bi annaha wahayun. Bai kamata ma na ce yufidu ba, zahiral ayati ba ma zahiri ba ne, wannan nassi ne. Fa innal ayati tanussu ala annaha wahyun munzalun min Allah ta'ala, haka ya kamata na saka. Fa innal ayati tanussu ala annaha wahyun munzalun min Allah ta'ala. Astaghfirullah, ashe na yi ci da zuciya, ashe na karasa. Fa inna zahiral ayati yufidu bi annaha wahyun munzalun min Allah, bal inna ba'daha qad balagha haddan nass fi dhalika. Ashe na faɗa haka. Mislu qawlihi ta'ala wadhkurna ko wadhkuru ni'matallahi alaikum wama anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Kaga wama anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Haka a nan aya ta nassanta akan cewa hikima ma munzala ce ga sayyidina Rasulullahi. Ga kuma abin da Allah yake faɗa a cikin suratu wan-najmi, wama yantiqu anil hawi in huwa illa wahyun yuhi. Kuma har wai a waɗannan ɗin ma da na jajjawo, ai kaga a nan ga wata ita ma ta yi nassin akan haka, wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, ita ma wannan nassi ce. To ala Allah waɗannan sun kai matakin nassi a tabbatar da cewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ce daga Allah tabaraka ta'ala, ba zancen kansa ba ne. To wasaha an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama anil Miqdam ibn Ma'adi Kariba al-Kindi qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala inni. To wannan daga hujjoji na kenan a cikin alqur'ani cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mizanin da Allah ya ajiye ta babu bambanci da alqur'ani. Irin ƙarfin da alqur'ani yake da shi, shi sunna take da shi, da nassin ayoyin alqur'ani. To mu komo cikin sunnar kanta, me manzon Allah ya faɗa akan haka? Sai na Miqdamu dan Madi Kariba yaro an ruwaito gare shi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu. Manzon Allah yana cewa ku tara hankalinku ku ji datso ƙarshen hadisin nai, inda yana kama da irin wancan hadisi da na jawo ku, inda manzon Allah yana faɗar cewa waɗanda za a zo saboda tsageranci a ce musu manzon Allah ya ce, su ce a su alƙur'ani suka sani, in sun samu abu alƙur'ani shikenan sun yadda, in babu alƙur'ani ba su yadda ba. To shine manzon Allah bayan ya irin wannan jan kunnen, ya yi wannan tahzirin, yake cewa ala, ku tara hankalinku, inni utitul kitaba, an bani alqur'ani, wa mislahu ma'ahu, kuma an bani irin alqur'anin tare da alqur'anin. Mislahu ba shi bahu ba, utitul kitaba wa mislahu, irinsa. Ba wani bambanci tsakanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani sai wajen tilawa kura. Cewa alqur'ani shi Allah ya yi izinin a karanta a sallah, bai izinin a karanta sunna a sallah ba. Wannan daga fuskokin da sunna ta bambanta daga alqur'ani kenan. Daga muhimmiyar fuska ta biyu, cewa alqur'ani Allah ya ɗau matakin kare shi kai tsaye. Da haka duk aya alƙur'ani ingantacciya ce, ba wata aya ta alƙur'ani da aka girba wa Allah, ba wata aya ta alƙur'ani da aka ƙaga wa Allah. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. To sunna ta bambanta har wa yau da alƙur'ani ta kan cewa ita Allah bai ɗau alƙawarin kare ta ba. Ba za ka taɓa samu a cikin alƙur'ani hikiman nan da Allah yake ta faɗa, kitaba wal hikimata, kitaba wal hikimata, to ba inda za ka samu Allah ya ce ya ɗau alƙawarin zai kare ita ma hikima ɗin. Azzikiru alƙur'ani shi kaɗai Allah ya alƙawarin zai kare. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wannan duk alƙur'ani ne. To yana daga fuskokin da sunna ta bambanta daga alƙur'ani cewa ita Allah bai alƙawarin kare ta ba. Da haka ya zama aka iya samun wasu suka girba manzon Allah ƙarirai, wanda wannan shi ya jawo hadisi ya zama iri-iri ne, amma aya iri ɗaya ce, ingantacciya ce, kowace ingantacciya ce, amma hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iri-iri ne. A asalinsa shi ma hadisin iri ɗaya ne, yanda ayoyi suke iri ɗaya, hadisai ma asalinsu iri ɗaya ne, amma daga baya an samu hadisai iri-iri. Akwai hadisin na gaske, akwai kuma hadisi wanda kai tsaye za ka iya kiransa na ƙarya, wanda ƙaga manzo Allah. Akwai kuma hadisi wanda ba a da garanti 100% cewa manzon Allah ya faɗa, amma an firin jayarwa cewa manzon Allah ya faɗa ɗin. Kamar da akwai wanda ba a da garantin 100% cewa bai faɗa ba, amma an firin jayarwa cewa bai faɗan ba. Wannan ta faru saboda Allah bai kare sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya batta za a iya kutse a ciki, masu kankan ba za su iya kankan ba, masu karambani za su iya karambani. Don haka sayyidina Rasulullahi har yake jan kunne yake cewa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Saboda ai ana yi masa ƙaryar, za a yi masa, ya kuma san za a giggirba masa ƙaryar. Naka ƙalubale a cikin sunna ba a kan kanta ita sunnar ba ne, amma ainihin sunna a asalinta ba ta da wani bambanci da Alƙur'ani. Duk matsayin da Ƙur'ani yake da shi, shi sunnar manzo Allah take da shi. Amma a inda ƙalubalen yake, ya zame mu tabbatar da abin da yake sunnan ne tabbas, a nan ƙalubalen yake. In kuma muka samu abin da tabbas ne shi ne ya faɗa, to wannan abin da ya faɗa ba shi da wani bambanci da abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani. Babu. Ana samun bambanci tsakanin sunna ne da aya ta Alƙur'ani, saboda duk aya Alƙur'ani babu wata tantama akan cewa Allah ya ce. Amma ita sunna ba kowace sunna ce da aka ce mana annabi ya ce yake tabbas cewa annabin ya ce ba. Akwai sunnoni da dama waɗanda aka ce mana annabi ya ce, amma ƙarya ake wa annabi, annabi bai faɗa ba. Wannan kurin shi ne ya jawo ya zama sunna ba za ta zama kafaɗa da kafaɗa a wajen inganci da ita da Alƙur'ani ba, saboda Alƙur'ani Abin karewa ne, ita kuma ba a kare ta ba. Amma wai ba wai wajen wato alƙadari ko ƙima ko wato matsayinsu a wajen Allah ba, da alƙur'ani da sunnar Manzon Allah a wajen Allah ɗaya suke. Ƙur'ani bai fi sunna ba, sunna ba tafi ƙur'ani ba a wajen Allah. Duk ruɗin da za ku kawo shi ku kawo shi, za ku ce ai shi an ce ƙadimi ne, ai kaza, duk ba zan tanka ba.
Ka ce ma yanzu Qur'ani.
Ai ba ni na faɗa ba, ai mai ƙur'anin shi ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha, ba ni na faɗa ba, ai
Qur'ani ne.
alƙur'anin ne da kansa ya faɗa.
Sai inda ba imani.
To wannan shine. To
Yanzu an yi magana a kan shirku.
Menene
Shirku da aka yi magana.
shubuhu?
Eh, to sai nake tambaya akwai bambanci tsakanin
Sosai kuwa. Yana tambaya kan bambanci tsakanin shubuhu da mislu. Abinda duk kaji an ce an wasafta shi da shubuhu, kaza abu kaza shubuhu ne na abu kaza, abinda ake nufi wannan abin makamanci ne ga abu kaza. Amma in kaji an ce abu kaza mislu kaza, abu kaza misalin kaza, abinda ake nufi wato irinsa ne, wato daidai suke. A misaliya akwai daidaito tsakanin abubuwan guda biyu, daidai wa daida suke. Amma a shabahu babu daidaito, babu daidaito. A shabahu babu daidaito, amma a mislu akwai daidaito. In aka ce kaza shubuhu kaza, to ana nufin ba daidai wa daida suke ba, ba ɗaya suke ba, amma dai suna kamaceceniya da juna. Wancan ɗin ya yi kama da wancan. Ba shi ne Bahaushe yake cewa ba, kama da wane ba kamar wane ba, ko ba ta wane.
Ina tawa.
To ni ban san shi da haka ba. Kama da wane ba wanan ne ba, kama da wane ba wanan ne ba, to shubhu kenan. In aka ce mislu kuwa, to dama ba kama kake magana ba, a wanan wane, wannan ɗin shine wancan, wancan shine wannan. Haka abin da ya ƙur'ani shi ya hadisin manzon Allah, abin da ya hadisin manzon Allah shi ya ƙur'ani, duk daga Allah suke. Ƙur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Shine manzon Allah ya ce ala inni utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, bai ce wa shibahu ba, a wa mislahu ma'ahu. Haka yake cewa ala inna ma harrama rasulullahi mislu ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah ya haramta to daidai yake da abin da Allah ya haramta. Duk abin da manzon Allah ya halatta daidai yake da abin da Allah ya halatta, ba wani bambanci. Amin, amin. To ashe ƙarashin wannan da nake faɗa inda yake wannan jan kunnen shi a wannan hadisin ba a farko ya zo ba, a ƙarshen wannan hadisin ya zo. Don bayan ya faɗi ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, to kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ashe sau biyu ne, saboda takidi bayan yayi amfani da adatu tanbihi ala, saboda muhimmancin saƙon da zai iyar, saboda baje shubhar masu shubha, masu bambancewa tsakanin zancensa da zancen Allah. Shine ya ce ala, ku tara hankalinku, ku faɗaka ku ji, inni utitul kitaba wa mithlahu ma'ahu, an bani littafi kuma an bani irinsa a tare da shi. Sai ya sake maimaitawa ala inni utitu, maimakon kar ma ka mamur ma wani littafin yake faɗa, sai ya fito da shi a nan.
A nabiyin sai ce ala inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu. Ku faɗaka ku ji, ku tara hankalinku. Ubangiji ya bani alƙur'ani kuma ya bani irin alƙur'ani daidai wa daida a tare da alƙur'ani. Me abin da aka bashi daidai da alƙur'ani? Sunna. Shine kuma yi wannan faɗakarwa ta gaba. Ala yushiku rajulun yansani shab'anan. In kaga dama ka iya sarrafa shi, in kaga dama kuma kakka sarrafa shi ka ce shaba'ana. Saboda me aka iya sarrafa shi? Saboda wato mu'annasinsa ya zo akan shaba'anatu. Akwai mu'annasinsa shaba'anatu. Duk abin sunan da yake a bisa ma'aunin fa'alanu, idan a mu'annasinsa akwai fa'alanatu, to yana da siga biyu. In kaga dama ka sarrafa shi, in kaga dama kakka sarrafa shi. Da haka nan shaba'anu zaka iya cewa shaba'ana, zaka iya cewa shaba'anan, saboda akwai shaba'anatu. Ala yushiku rajulun yansani shaba'anan ko shaba'ana ala arikatihi yaqulu alaikum bil qur'ani fama wajadtum fi min halalin fa ahilluhu wama wajadtum fi min haramin fa harrimuhu, har zuwa ƙarshen abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Ya kusata lokaci ya kusan zuwa wanda mutum zai ci ya cika cikinsa, ya abin ya bulbul da shi, ya cika ciki, ya ci ya ƙoshi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya lankwashe kurin, ya shirgo mutane wannan kafircin da wannan kasassabar, ya ce a ku riƙe alƙur'ani kurin, abinda alƙur'ani ya halatta ku halatta, abinda alƙur'ani ya haramta ku haramta, duk abinda kuma ba wannan ba ruwanmu da shi. Manzo Allah ya ce lokaci ya kusa wanda za a samu irin waɗannan ƙattin da za su bayyana cikin al'umma su dinga wannan katubara. Gashi muna jin su kuwa, wal iyazu billahi. Allah ya taimake mu dai ban taɓa ido huɗu da irin wannan ƙatan ba, muna dai jin su a social media. To wannan hadisi kenan, sadaka Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. To fantafal ijtihadu minhu sallallahu alaihi wa alihi sallama li'anna sunnata bi nususin min alkitabi was sunnati laysat ijtihadan minhu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa inna ma hiya wahyun min Allah ta'ala. Haka zancen ijtihadi a haƙi manzo Allah ya tashi ba shi da gurbi, saboda da nassin alqur'ani da nassin sunnar manzo Allah din cewa ita ma sunna wahayi ce, irin yadda alqur'ani yake wahayi. Akwai wasu bayanan dai tunda wasu aje mage na yi su, sai in an bugo muku ‘yan waɗannan warƙoƙin da nai ba su ake ta daɗa ja ana ta daɗa faɗaɗa ba, sai ya zama watanni ma za a yi ana abubuwan da ake ɗin. In an fito da shi aka bugo insha Allahu wasu bayanan dai sai a warƙoƙin za ku gani. Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشمي شفيع الورى يوما أمرهم شطا.